Da dama, musamman iyayenmu mata, suna wayar gari, ko in ce muna wayar gari ana hacking ɗin WhatsApp ɗinmu mu rasa ya za mu. Assalamu alaikum rahmatullah ƴan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, ina ɗaukacin dukkanin waɗanda suke bibiya ta dare da rana fata alkhairi. A yan uwa, darasin da zan koya mana shine zan nuna mana wata hanya wadda dukkan wanda aka wa hacking ɗin WhatsApp ɗinsa zai iya dawowa da wannan account ɗin nasa. Sannan kuma a ƙarshe zan nuna mana yanda zaka iya kare account ɗin naka daga dukkan wanda yake buƙatar ya bibi chatting ɗinka na WhatsApp da kuma wanda suke ƙoƙarin hacking ɗin WhatsApp ɗin naka. So da dama za a ga wani lokacin iyayen mata suna gida, sai a kirawo su a waya. Bayan an kirawo su, sai a rinka tambayar su akan cewa an turo musu da code, wanda asalin tun farko, tun kafin a kirawo su din, mutum zai ƙoƙari, ko in ce hackers din ko wanda za su ƙwace ma account din, za su ƙoƙari akan cewa su sa number ka a cikin wani WhatsApp din nasu a cikin wayar su kenan. Bayan sun sa, to za a turo da wannan code din. Bayan an turo da code din, sai su kira ka a waya akan cewa an turo da code, ana buƙatar wannan code din, ko za a baka data kaza, ko kuma ai mutum a wata makaranta da saboda akwai waɗanda da yawa suka yi man tambayoyi, an kirawo su a waya akan cewa wai akwai za a sa su a makaranta, irin iyaye ne haka. Wata kuma an kira wata akan cewa wai kamfani ne ya turo mata da wannan code din. To tana faɗa wannan code din shi na ka hacking na account din nasu. Za a ga bayan an hacking din nasu, bayan da su dawo da wannan account din nasu, saboda an sa two step verification. To a da can kamfanin WhatsApp bai ba da dama misali idan an yi ma hacking ba, ko in ce idan ka sa two step verification ɗin nan ba, sannan kuma za a sa Gmail. Bayan an sa Gmail, kai baka isa ka dawo da wannan account din naka ba. Amma alhamdulillah yanzu sun sauwaƙe wata hanya wadda idan misali in dai kai ne mai account din, zaka iya dawowa da wannan account din naka idan an yi ma hacking. Shi yasa na ce bari na bidiyo dukkanin iyayen mu mata da wanda aka yi wa hacking da kuma wanda yake tsoron a yi masa hacking din. Insha Allah in ya kalli bidiyon nan zai ƙoƙari ya kare kansa, sannan kuma ko da ya ga wani an yi masa hacking din, zai iya dawowa da account din nasa. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wani mai subscribe ba, bayan ka buɗe bidiyon a cikin YouTube channel za ga an rubuta subscribe da rubutun ja, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani a can gefe za ga wata alama ƙararrawa ta fito, sai ka taɓa. Kana taɓa za ga all a sama kenan, to sai ka taɓa. Kana taɓa, duka wani bidiyo da muka ɗora ba tare da ka shigo cikin YouTube ɗin ba, za ga an yi ma ƙararrawa, ko in ce an turo ma da notification ta saman wayarka kan mun ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda na faɗa muku a baya, wannan darasi zan koya mana, ko in ce zan nuna mana hanyar da aka iya dawo da dukkan wani account da aka yi hacking ɗinsa na WhatsApp. To dama za ga ana kiran mutane ana cewa an turo musu da code, bayan nan su kuma sai su faɗi wannan code ɗin. Bayan sun faɗa, sai su ajiye a hacking ɗin WhatsApp ɗinsu, a sa musu two step verification. Bayan nan kuma a ciki a sa musu Gmail, kaga ba ta yanda su dawo da wannan account ɗin. Insha Allah zan nuna mana hanyar da aka iya dawowa da wannan account ɗin naka ba tare da ka sha wahala ba. Sannan misali ko da misali kai ba a yi ma hacking ɗin ba, ka iya sa wannan two step verification ɗin, za ka kare kanka da duka wanda yake buƙata ya ma hacking nan, kuma da duka wanda yake buƙata ya bibi chatting ɗinka. Saboda haka wannan darasi yana da matuƙar amfani. Abin da aka yi na farko yanzu shine zaka buɗe WhatsApp ɗin naka. Yanzu zan fara nuna mana yadda aka iya cire duka wani account naka, sa masa two step verification, bi ma'ana ka hacking ɗinsa. Daga ƙarshe kuma zan nuna mana yadda kai da kanka ka iya sa account ɗin naka, duka wanda yake buƙata ya bibiye ka ko kuma ya hacking ɗinka ba zai iya ba, saboda ka sa wannan two step verification ɗin. Da zarar ka buɗe WhatsApp ɗinka, kawai za ka ga an nuno ma irin wannan, dole sai ka sa code guda shida. To waɗansu suna tunanin kamfanin WhatsApp ne blocking ɗinsu, ko in ce cire su akan tsarin yadda su iya chatting, ko kuma waɗanda suke chatting a WhatsApp. Illa iyaka waɗanda suka sama wannan code ɗin za su rinka kiran ka a waya, dole sai ka biya kuɗi. Bayan ka biya kuɗi, sannan za su cire ma wannan two step verification ɗin. Hakan ne waɗansu suke tunani, ko in ce suke ganewa akan an masa hacking ne. Misali bayan ka tara akan cewa kai an yi ma hacking ɗin wannan WhatsApp ɗin naka, ko kuma an yi ma hacking na account ɗin WhatsApp ɗin naka, ko kuma wani ko kanwarka ko matarka ta faɗa maka an yi mata hacking ɗin WhatsApp ɗin nata. Abin da aka yi, zaka tsaya ka nutsu. Bayan ka tsaya ka nutsu, za ga forgot pin a ƙasa kenan a wani rubutu. Bayan nan sai ka taɓa forgot pin ɗin. Bayan ka taɓa forgot pin ɗin, za ga an nuno ma disable two step verification, sannan a gefe za ga disable. To sai ka taɓa disable ɗin. Kana taɓawa shikenan, ka riga ka cire wannan code ɗin wanda hackers, ko in ce wanda suka yi ma hacking, suka sama a cikin account ɗinka na WhatsApp. Ya iyaka abin da aka la'akari da shi shine duk wanda ya kirawo ka akan cewa ka ya turo ma da code, ka faɗa masa wani code ne, ko kuma ce ki faɗa masa wani code ne, ki daina faɗa ko wane ne. Dan ko da ma misali bai sama wannan two step verification ɗin ba, zai iya zuwa ya hacking ɗinka, ya rinka ganin dukkan wani chatting ɗinka ta cikin wayarsa. So yanzu misali idan kai kuma kana so ka sawa abin, ko in ce ka sa account ɗin naka irin wannan security wanda dukkan wanda yake buƙata ya hacking ɗinka ba zai yiwu ba, abin da zaka yi shine zaka shiga cikin setting ɗin kan WhatsApp ɗin. Bayan misali ya nuno ma nan, sai ka taɓa wajen alamar ɗigo-ɗigo guda uku nan.
Bayan nan kuma a cikin ga setting, to sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ka taɓa setting, sai ka nemo account. In ka nemo account ka taɓa, zai noma a nan za ga a cikin rubutun nan za ga two step verification, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa nan za ga ya nuno ma nan. A nan abin da ya sa, saboda asali an riga ma an sa a cikin wayan naka, ko in ce an riga an sa a cikin account ɗin naka, ko da misali hackers ɗin ne suka sa ko kuma ko da kai ne ka sa. To abin da zaka yi, tunda kai baka san wannan code ɗin da suka sa ma hackers ɗin ba, kawai sai ka taɓa disable ɗin. Kana taɓa disable, sai ka ƙara taɓa disable ɗin. Kana taɓa shi kenan, ka riga ka cire wannan two step verification. Idan kuma kai kana so ka sa, kawai sai ka taɓa enable ɗin nan. A ƙasa za ga enable, to sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka sa nambobi guda shida wanda kada ka manta su, wanda dukkan wanda yake buƙatar hacking ɗinka dole sai ya sa wannan code ɗin sannan WhatsApp ɗin zai buɗe. Sannan kai ma lokaci bayan lokaci zai rinka tambaya ka akan cewa ka sa wannan code ɗin. Ya kamata a ce ka san wani code ne, sannan kuma ka haddace code ɗin. To anan sai ka sa nambobi guda shida. Bayan ka sa, sai zai ƙara tambayar ka anan ka maimaita irin password ɗin da ka sa, to sai ka maimaita, guda shida ne. Bayan ka sa anan, to zai tambaye ka kan cewa ka sa Gmail ɗin da idan misali ka manta wannan code ɗin za su turo ma da yanda ka tuna ko kuma yanda za ka dawo da account ɗinka, to sai ka sa Gmail ɗinka a nan misali. Bayan ka sa Gmail ɗin naka, sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next anan, sai ƙara maimaita irin Gmail ɗin wanda ka sa a baya kenan. Bayan ka maimaita, sai ka taɓa save ɗin nan. Bayan ka taɓa save, shikenan, kai ma ka riga ka sa wannan two step verification ɗin. Ko da kai ma idan kana chatting ne, za ga WhatsApp ɗin ya nuno ma akan cewa ka sa waɗannan lambobin guda shida. Sannan kuma ko da kai ma can idan wani ya nana ƙoƙarin ya ga chatting ɗinka kuma ya ma hacking ɗin da irin hacking ɗin da aka yi ma bai iya ba, saboda shi ba account ɗinsa ba ne. Amma kai saboda number ka ce kuma account ɗinka ne, zaka iya cire wannan two step verification ɗin wanda wancan asali ya sa ma, sannan kuma kai ma ka ƙirƙiri naka ka sa. To bayan ya nuna wannan, kawai sai ka taɓa done ɗin nan. Kana taɓa done, shikenan, ka riga ka ƙirƙiri wannan two step verification ɗin, sannan kuma ka kulle account ɗinka. Ko da misali mutum yana so ya ma hacking ko kuma yana so ya rinka ganin chatting ɗinka, wannan code ɗin ba zai ba da dama akan cewa ya rinka kallon wannan chatting ɗin ba. Ya kamata iyayenmu mata, kamar yadda na faɗa a baya, su rinka lura, a daina kiran su a waya ana cewa an turo musu ta code su faɗa, saboda ba san me za a yi da code ɗin ba. Saboda number waya, dukkan wani abu da za a yi, idan za a amfani da number wayar ka ko kuma za a amfani da Gmail ɗinka, su wannan kamfanin number waya ko kuma wannan Gmail ɗin sun sa security wanda dukkan idan za a sa abu a wayar ka ko kuma za a sa abu a wannan Gmail ɗin ko a wannan number, dole sai sun tabbatar da kai ne mai number ko kuma kai ne mai Gmail ɗin. To idan mutum yana so ya ƙoƙari ya hacking ɗinka a wata wancan Gmail ɗin ko ta wancan number, dole sai an turo da code ɗin. Kaga idan suka kirawo ka akan cewa ka faɗa musu wannan code ɗin, to suka sa a wancan abin, su kaga wannan kamfanin saboda sun turo da code kuma ka faɗa waɗanda wanda suka yi ma hacking ɗin, aka ba su tunani akan cewa ba nasu bane. Wannan hanya da ya ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma idan misali an yi ma hacking ɗin ka dawo da shi. So da yawa ana ta min tambaya akan wannan, saboda haka kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Nagode.